Wannan maganan gaskiya ne. Idan kana so ka birge wanda bata da aji, ka yi amfani da kuɗi. Idan kana so ka birge wanda take da aji, take da daraja, ka yi amfani da kwarjini. Bayan ka samu soyayyanta, sai ka fara mata ihsani, saboda ihsani yana da daɗi, yana ƙara danƙon soyayya, mace tana ƙara son ka because ihsani yana da kyau ko a Musulunci ne. Musulunci ne ya karantar da ihsani. Zan yi bayani. If you want to attract a low value woman, use money. Idan kana son macen da bata da aji, bata da daraja, kana so ka birge ta, to ka ringa amfani da kuɗi. Duk lokacin da kaga kana amfani da kuɗi, mace tana nuna maka soyayya, tana maka duk abin da kake so, to ka ɗauka cewa bata da aji ne. Bata da aji, gaskiya ne. Idan kana amfani da kuɗi, za ta yi maka komai. Duk abin da kake so za ta yi maka. It mean bata da aji. Akwai macen da kuɗi ba a siyanta da kuɗi. Akwai macen da ba a siyanta da kuɗi. Shi yasa za ka ga yawanci mata da suke TikTok ko suke social media, idan ka yi amfani da kuɗi za ka yi saurin samunta. Idan yawanci matan da suke hawa social media suna bin mai kuɗi ne. You understand? In ka yi amfani da kuɗi za ka same ta, yanzu za ka same ta. Shi yasa za ka ga yawanci wayannan wanda aka san su nan, za ka ga mata suna bin 'yan siyasa. 'Yan siyasa suna amfani da su amma ba kuɗinsu suke, suna amfani da su, suna amfani da kuɗi amma ba aurensu za su yi ba. Saboda 'yan siyasa ko mai kuɗi ya riga da ya san cewa kuɗin shi nan da kika bi, ya san cewa ba son shi kike yi ba, a'a, kuɗin shi kike bi. Shi kuma zai biya buƙatan ki kuma sai ya rabu da ke, ya yi dumping naki. So ya kamata a matsayinka na ɗa namiji ka fahimci wani abu, ka gane wani abu. Duk lokacin da za ka yi amfani da kuɗi, mace ta maka duk abin da take so, duk abin da kake so, mace ta maka duk abin da kake so in ka ba ta kuɗi, sai ka ba ta kuɗi ne ta maka duk abin da kake so. Za ta iya maka komai saboda kuɗin da ka ba ta. To ba ka samu mace mai daraja ba, mai aji ba, ba mai aji ka samu ba. Kai ƙudura a zuciyanka cewa idan wani ma ya yi amfani da kuɗi zai ƙwace maka yarinyanka. Ka ƙudura a zuciyanka idan wanda ya fi ka kuɗi ya same ta, za ta rabu da shi. Wannan ta zama public property, ta zama kowa za ka siye ta da kuɗi. Kar ka yi alfahari dan ka same ta da kuɗi, wani ma zai same ta da kuɗi, wannan ma zai samu. Za a ringa passing passing da ita ne kamar ball saboda kuɗi take bi. Soyayyanta ta gina shi akan kuɗi. Akwai wani kuskuren da maza suke yi. Kuskuren da maza suke yi shine sai ya riƙa gina soyayyan shi, ya riƙa gina soyayyan da kuɗi. To kuɗi zai aiki ko da kana da kuɗi. Ka ringa fahimtar me yasa mace take son ka. Bayan ka gina soyayyanka, sai ka fahimci cewa me yasa kuma take son ka. Shin tambayan da za ka yi wa kanka shine, za ta iya zama da kai a matsayin mata da miji? Wani lokacin da ka nuna cewa yanda kake ba ta, ba ka ba ta yanzu kamar haka, kamar da, shin za ta iya zama da kai? Shin za ta iya haƙuri da kai? Shin za ta iya managing da kai? Ka ringa tambayan ka in za ta iya managing da kai. Of course, duk wanda kake soyayya da ita za ka gwada ta. Gwaji kuma ba sai ka nuna mata ba, kawai just gwaji. Kai ne kake mata ihsani. Maybe duk wasu buƙatunta wani lokaci kana yi, wani lokaci kuma kana gaya mata baka da shi. Shin lokacin ka ringa karantanta, lokacin da ka ce mata ta yi haƙuri babu, ya fuskanta ya nuna? Ya mu'amalanka da ita, ta rage mu'amala da kai? Ta rage chatting da kai? Ta rage kiranka? Idan kuna waya da ita, ta daina gaya maka magana mai daɗi? Ta daina gaya maka magana mai daɗi? Ba ta son yin magana da kai ko tana magana kaɗan kaɗan saboda ta nemi wani abu a gunka kai baka ɗauka ka ba ta ba, saboda ita a tunaninka tana gani kaman ka hana ta ne. Kai kuma a tunaninka kana tunanin cewa kana so ka gane soyayyar da take maka. You understand? Ta nan za ka ringa fahimtar ƴa macen da kake tare da ita. Ta nan za ka ringa fahimtar ƴa macen da kake tare da ita. Wani irin kalan ƴa mace da kake tare da ita. Ta nan za ka fahimta. Akwai mata masu daraja, akwai mata masu aji. Mace mai daraja mai aji duniya ne wallahi.
Duk inda ta je za ka yi alfahari da ita. Ka ɗauka cewa lalle wannan kuɗi ba zai siye ta ba. Abun duniya ba zai siye ta ba. Tana da ajinta, tana da darajanta, ta fito gidan mutunci, gidan daraja. Za ka yi alfahari da ita na har abada. Ka yi addu'an Allah ya haɗa ka da mace da take da daraja, wadda take da mutunci, wadda ta fito gidan tarbiyya, wanda kuɗi ba zai siye ta ba. Amma duk wanda kuɗi zai siye ta, to kowa ma zai iya siyan ta. A matsayinki na ƴa mace, bai kamata a ce kowa zai iya siyan ki ba. Ya kamata a ce kina da aji, kina da daraja. Ke kina nan kaman gold ne. Ba kowa yake iya siyan gold ba. Duk wanda ya siya gold, ɓoye shi ake saboda yana da daraja, yana da muhimmanci a rayuwa. To Allah ya taimake mu, Allah ya sa mun fahimta. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin, akwai link ɗin YouTube channel ɗina yana nan a ƙasan hotona. Za ka shiga, za ka ga link biyu. Kana shiga, da Allah duk wanda ya view ya je kawai sai ya danna min subscribing, ya yi subscribing. Wanda ya yi subscribing ɗin channel ɗina ba sai ya yi subscribing ɗin shi ba. Ina neman 100,000 subscribers ne insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu fahimta. Amin.